Na shigo gidanmu ne na cimma an ɗebi kabewa, na ce a bani, aka ce ba za a bani ba. Sai na tambaya ina aka same ta, aka ce ga ta nan bayan gida, sai na zagaya na iba. Da na zagaya na iba, sai kakata ta zo ta anshe, da ta anshe sai na ansa na yanka guda biyu ta ɗauke. Ta ce za ta kai ma ƙanwar babata a yanka a shanya. Shi kenan na da ta fita ta kai daji ta dawo ɗiban ruwa, sai na jifa ta rijiya.
Ka jefa ta rijiya? Ya aka yi ka jefa ta rijiya?
Eh, ba abun da ta mani.
Ya aka yi ka jefa ta rijiya? Muna so mu san yaya kai ka jefa ta rijiya.
Bayan mangariba ne ta dawo, an kusa mangariba.
Ko shakka babu, idan mutum yana cikin wannan duniya ba zai gaji da ganin abubuwan ban mamaki ba, ban haushi, ban takaici da kuma tur da Allah wadai. Wanda abin mamaki, an samu wani matashi a jihar Zamfara wanda ya ɗauki kakarsa ya jefa ta a cikin rijiya, wanda sanadiyar haka ya yi sanadiyar rasa rayuwarta. Wanda abin mamaki, bayan rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta kama shi, ya bayyana dalla-dalla dalilin ta ɗauki kabewar da je bayan gida ya ɗebo domin ya dafa a ci, shi yasa ya jefa ta a cikin wannan rijiya. Duk da masu iya magana sun ce da na sani ƙeya ce, domin rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta kama shi inda ta bayyana shi ga manema labarai. A lokacin da yake jawabi ga manema labarai, wanda ake zargi da wannan aika-aikar ya tabbatar da aika-aikar da ya yi. Ga dai cikakken zanta da ya da manema labarai a hedikwatar rundunar da ke garin Gusau, jihar Zamfara, da sauran al'umma masu miyagun laifuka da an kai baje kolinsu ga manema labarai.
Sunanka?
Ashiru Hadi.
Ashir Hadi, ɗan anguwan ina ne kai?
Ƙuran mota.
A wane ƙaramin hukuma?
Ƙarƙashin hukumar Bungudu.
Ƙarƙashin hukumar Bungudu.
Eh.
To sai ga kai yau a headquarter 'yan sanda. Me ka aikata aka kama ka?
Na shigo gidanmu ne na cimma an ɗebi kabewa, na ce a bani, aka ce ba za a bani ba. Sai na tambaya ina aka same ta, aka ce ga ta nan bayan gida, sai na zagaya na iba. Da na zagaya na iba, sai kakata ta zo ta anshe, da ta anshe sai na ansa na yanka guda biyu ta ɗauke. Ta ce za ta kai ma ƙanwar babata a yanka a shanya. Shi kenan na da ta fita ta kai daji ta dawo ɗiban ruwa, sai na jifa ta rijiya.
Ka jefa ta rijiya? Ya aka yi ka jefa ta rijiya?
Eh, ba abun da ta mani.
Ya aka yi ka jefa ta rijiya? Muna so mu san yaya kai ka jefa ta rijiya.
Bayan mangariba ne ta dawo, an kusa mangariba.
Ta yaya? Yaya aka yi ka jefa ta rijiya?
Ta zo ɗiban ruwa ne kuma na zo wucewa ban kula da ita ba, kawai na jefa ta cikin rijiya.
Baka kula da ita ba kuma?
Eh,
Dama kana jin haushin ta hana ma kabewa ai. Sai kawai ka tura ta kenan?
eh.